Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci.
Rigar 'yanci.
Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci.
Assalamu alaikum. Yallaɓai, a yadda kake matsayin jigo a jam'iyyar APC mai mulki a jiha da ƙasa gabaki ɗaya, akwai ƙorafe-ƙorafe da kuma hange da mutane ke daban-daban na ganin cewa yadda ake tururuwar aje mukamai da sha'awar fitowa takara kamar zai iya haifar ma jam'iyyar ita kanta matsala da kuma 'ya'yan da ke cikin ta. Me zaka ce game da haka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Na farko muna ma Allah mai kowa mai komai godiya. Lillahi tabaraka wa ta'ala, wanda da ikon shi ne da mulkin shi da tsarewar shi muka samu kanmu a wannan yanayi har muka zo inda muke yanzu. Alal haƙiƙa, shi kundin tsarin mulki ai shi ya ba kowane ɗan Najeriya wanda ya kai shekara 18 abin da ya sama ya yi takara. Shi kuma wanda yake riƙe da muƙami ko aiki na gwamnati, a kundin tsarin mulki still shi ya amince da cewa akwai certain specific time wanda mutum, ina ga 3 months to the primary election, ya kamata ya ajiye domin ya fito takara. Wasu jama'a suke kira a gare su su ansa kiran. Wasu ra'ayinsu ne su nemi mulki, wasu kuma ƙarya suke yi ma ba wanda ya kawo su. Haka nan dai tunda yadda ƙasar ta koma babu wata hanya, ina ga wadda za a iya samun kuɗin cikin sauƙi kamar kuɗin banza in ba muƙamin siyasa aka riƙe ba. Tunda cin hanci da rashawa kowa ya san dai ya yi ƙamari a Najeriya, tunda hai target ke akwai in ka iba da yawa mahukunta ko ƙara aka kai ka wurinsu, in ka aje masu nasu ka aje na shari'a, za ka tsira da sauran. Don haka ina ga ai shi ne gaskiya dalili. Don ai ba abin da daga banditry dai sai siyasa. Yauwa, shi ne gaskiyar magana kawai, Alhaji.
To ranka daɗe, ba ganin cewa kamar yawan 'yan takarar zai iya haddasa rikici ko rashin jituwa tsakanin ita jam'iyyar, haifar ma da ita jam'iyyar kanta matsala?
To, ai ita jam'iyyar APC dama ai ta riga ta faɗa cikin rikici tun da Janar Buhari ya mutu. Dama Bayarabe, Inyamuri da Bahaushe ba wanda bai amfani da sunan shi ya ci zaɓe ba. An waye gari a nan jihar Katsina ya zo da jam'iyyar CPC. Muna da 'yan majalisar wakilai, Federal House of Representatives, 'yan Green Chamber kenan, mutum 15. Ina ga lokacin Shema ko a 2011 14 CPC ta ci, da ƙyar ɗaya ya sha, Ɗanlami wanda yake Musawa Matazu, Ɗanlami Musawa. Sanatocin kuma gabaki ɗaya guda uku ne, Katsina, Funtuwa da Daura zone, dukkansu CPC ɗin ta ci. Da ƙyar shi kanshi Sheman ya ƙwaci kanshi. Don haka yau babu shi. Rana ce kamar ta al-yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillahi. Yauwa. Babu wani wanda za ka yi zai jingina da wani sunan Buhari. Buhari dai ya zama gawa, shi ma ta kanshi yake yi. Don haka sai abun da ka aikata, sai halinka, sai zamantakewarka, sai tarayyarka da al'umma, shi zai sa ka ci zaɓe. Sannan yanda aka ɗauko ana so a yi son zuciya, har ana ɗaukar kujera ta wani yanki a ɗauke ta a ba wa ɗan wani yanki don ana son wani a janye shi yana zama barazana ga wani ɗan takarar sanata. Alhaji, ai ba bala'in da ya kai wannan. Kaga ƙarshe in aka yi fashin baƙi mai kyau, mutanen Yanki zone nake ma magana fa. Yanzu kamar a ce maka Daura zone, local ƙaramar hukuma 12 kenan. Su aka yi ma fashin kujera, Alhaji. Yauwa. To ba lallai ba ne ba su zaɓi APC ba. For that reason alone, Alhaji. Ai ba haka ake siyasa dan ita ai ba hauka ba ce ba kuma sakarci ba ne ba, Alhaji. Lissahi ne ake yi ai. Yauwa.
To ranka ya daɗe, kamar wannan maganar da kai, mun san cewa akwai zoning da jam'iyyu suke yi daban-daban na ganin cewa idan gwamna ya fito daga yankin Katsina zone, mataimakin shi zai faɗa Daura zone ko Funtuwa zone. Haka shi ma shugaban jam'iyya zai faɗa wani zone ɗin daban nan ganin an yi raba daidai. Kana ganin a ita wannan jam'iyyar taku ta APC ba a duba wannan zoning ɗin ba kenan?
Eh, an yi baya, amma dai wannan gaskiya gwamnatin ta Dikko Radda ba su amfani da irin wannan abun. Ƙaramar hukuma ɗaya kana iya ganin kwamishina huɗu ko biyar. Ƙaramar hukuma ɗaya kuma kana iske ko SA mai gajeren wando babu. Ba su amfani da wannan. An dai yi baya, Alhaji. Yauwa. Ai in ka lura ma duk sun baddala ma abun. Ka rasa ma gane ma me suke ne, Alhaji. Mu ne halattaccen 'yan APC tun 2013, mu signature mu tana can. Sannan mu ba wani na biyo ba. Kuɗina na kashe, ba wanda bai sani ba. Ni na kafa APC a ƙaramar hukumar Dutse. Despite that akwai sanata a lokacin wanda ya kuma minista Hadi Sirika, amma babu naira shi. Escom gabaki ɗaya kaf ni na yi su wallahi. Yauwa. Ba su tuntuɓar mutane, ba su wacece, Alhaji. Abin da dai mutum duk ya shuka ai shi zai girba. In khairan khairan. Allah ai shi ne mai hukunci. Shi ne gaskiyar magana, Alhaji.
Wasu za su ga cewa kamar kila ana fara mulki ne yasa kuka ja baya, ba ku zo da shawarwari da kuma tuntuɓa ganin cewa an yi gyare-gyaren da kuke ganin matsala ba ne ba. Me za ka ci game da haka?
Alhaji, in ka yi man tambaya a matsayinka na ɗan jarida, to ni ma bari in ma tambaya. Siyasa addini ce?
Ba addini ba ce.
Dole ne? A'a. Akwai fa yanayi da za ka kai ko matsayi, ba ɗan adam ya isa ya yi maka ko ya hana maka. Ɗan adam ya isa ya ma arziki ko ya ma tsiya a matsayinka na musulmi. Ba abun da ake yi dole, Alhaji. Kai dai ka yi don Allah kuma Allah ya san dan shi ka yi. Ko ba haka ba ne ba? Yauwa, to da ba kokoyi ake yi. Ita demokaradiyya ita ce siyasa ko? Ai cikin lumana komi ake yin shi da sauransu. A'a, wanda duk yake ganin kana da muhimmanci, ai shi ya kamata ka je wurin shi, kuma shi ne wanda zai zo wurinka. Wanda kuma fa nake ganin baka da muhimmanci, tuntuɓar me zai maka? Gani yake yi shi ya isa ya yi ma kanshi, bayan ya manta cewa kahin ya kai hakan, ai duk muna gidajen namu suka biyo mu, suka dame mu da wayoyi, suka dame mu da roƙe-roƙe da sauransu, Alhaji. Amma ɗan adam dama haka yake ai. Shi yasa Allah ya ce in za ka yi, ka yi don shi kawai. Amma in dan su za ka kalla ma, ina ruwanka da su, Alhaji? Ko sallama suka yi ma lalle ne ka amsa, Alhaji?
To a jiya jiya muka ga kafafen sadarwa sun ɗauka akan tumɓuke mai girma kwamishina da minista da aka yi na gidaje a tare ƙasar Najeriya, ƙasa baki ɗaya, aka sa kuma aka replacing ɗin shi da wani ɗan jihar Katsina amma ba zone ɗaya ba. Kana ganin wannan kamar zai haifar ma ita jam'iyyar APC ɗa mai ido?
Gaskiya ina da amsoshi na wannan tambaya, amma kawai ban so in shiga cikin wannan magana. Abin da ya sanya ɗan giwa da aka cire maƙwabcina ne, ga gidan shi nan, gida uku ke tsakanin gidana da shi, kuma aminina ne, kuma muna mutunci da shi. Shi kuma Muttaka Rabe Darma da aka ba, ai shi amini ne kuma matsayin kamar yaya yake a wurina. Yana ganin ƙimata ko wani abu. Don haka ni na daɗe da dawowa rakiyar mutane gaskiya. Ban zan ba ruwana yanzu ni da shiga harkar ma wani don wani wai ya ji daɗi. Ka gane? Because waɗanda ma za ka yi abun don su, da su za a je ana zagin ka da sauransu. To tunda akwai kyakkyawar fahimta tsakaninka da mutane, ai shi ke nan. Kuma ni ai ba ni ke badawa ba, ba kuma ni na cire ba. Kuma ni ba a nemi shawarata ba. Don haka ni ba ruwana da wannan maganar gaskiya.
To yallaɓai, akwai raɗe-raɗi da ke ta yawo a bakunan jama'a na ganin cewa ana ta yawan kwangiloli, duk da Allah ya albarkaci wannan jiha tamu ta Katsina da manya-manyan 'yan kwangiloli daban-daban. Mutane da dama suna magana cewa kwangilolin da ake yanzu, in aka je ba a ganin 'yan kwangila, sai dai a ga injiniyoyi. Me za ka ce game da wannan? Ko kana da
Ake ta malama ta ɓoye ai ko? Yauwa, ka san akwai abin da ake ce ma chamber ko? Irin wanda za ka ga soak away ne za a yi kamar guda 10, amma chamber ɗaya ce ko? Yauwa, to duk kowane soak away guda 10, pipe 10 ke gare shi, yana nan zai shigo cikin wannan soak away ɗin. Lokaci ke bai yi ba, amma ai kowa ya san ko me ake nufi da wannan aikin, Alhaji. Yauwa. Ai ba wai mutane ai ba mahaukata ba ne ba. Ayyukan ma da ake yi ma kamar irin na titi substandard, Alhaji. In ba shi mai badawa ba yake karɓa kuɗin, Alhaji, ya za a kai ka anshi ma wannan aikin? Ai ba ka ansa shi. Kwalta kamar an shafa da hannu, Alhaji. Nan akwai wani ofis ɗina, Malam Umaru Musa 'Yar'adua, Allah jiƙan shi da gafara, shi ya bani allocation na gina bene wurin. Gwata ce wata taho a wurin. Amma in ka ga yadda suka wani waske da ita, Alhaji. Ginin bulo, ka zo ka iske ni am an engineer, Alhaji. Ana yin kwalta ba a sanya ko stone dust ba a sanyawa. Balantana kai magana a sa ma wani three quarter ko wani abu road cikinta. Ba a reinforcing ɗin ta yadda ya dace. Wadda ake rushewa ake rugujewa, Alhaji. Na rantse ma da Allahn da ya halicce ni, ta fi ta kyau sau dubu, Alhaji. Wallahi Allah. Kwata-kwata sam ba ita ba. Ka zo ka iske, yanzu na taɓa ganin inda ake ma lahe ma kwalta da kankare in ba wa'annan 'yan iskan 'yan China ba, Alhaji. Su dama wani kamfanin banza ma ne, Alhaji, dama in ba inda ake cacuce ba, ba wani ma wa'anda ke ba su aiki. It's not reputable company, it's not recognized, Alhaji.
To amma ana ganin cewa ba gwamnan da aka yi jihar Katsina wanda ya ayyuka cikin ɗan lokaci, musamman tenuwa ta farko, kamar wannan gwamnatin ta Malam Dikko Umar Radda, musamman wajen gina tituna da kuma ƙawata gari da jiha baki ɗaya.
Yau akwai gwamnan da aka ba kuɗi har bai san abin da yake yi da su ba, yana santi kamar shi Dikko Radda? Nawa ake ba su Aminu Masari, nawa ake ba su Shema, duk ba sun yi aiki ba. Mu ɗauki Umaru Musa da Shema, har yanzu gani ake yi sun taka gagarumar rawa ta gani ta ayaba a lokacin da suke mulki. Dukkansu in ka haɗa kuɗaɗen da ake ba su a wata, bai kai rabin abin da ake ba shi Dikko Raddan ba. An je an janye tallafin mai, an ɗora ma mutane masifa, suna ɗigirgire, Alhaji, a kai. Kana ganin mutane suna tahiya kamar talabijin ta raina wuta. Ka ga mutum da idanu fuska ta koma mai kamar yanzu ya gama kuka, Alhaji. Su kuma shar sun ɗauko yara ƙanana farare, Alhaji, a ɗauke wani appointment ma banza da wofi, Alhaji, an ba su waɗanda ba su san ma darajar kansu ba, balantana darajar mutane ba. Alhaji, yaran da ba su nan ba su san ma ya aka yi aka gina siyasa ba, ya ake zaɓen ma, suna can suna yawon duniyarsu, Alhaji. Wanda bai sani ba sai dai sakare, Alhaji. A'a, mispriority ne. Kwaltar wace ce, Alhaji? To ina motar take? Babur ma ya faskari mutane hawa, suna nan suna ta saida kadarorinsu, wasu suna yin adashi sun ɗame ciki, Alhaji. Kamar waɗanda wannan kwashiorkor ya kama ko kuma masu malnutrition, Alhaji. Suna sayan wani tsula, in tsula irin ke tsula fa yanzu mutane suka dawo suna hawa, Alhaji, Najeriya. Ha, yana aiki, Alhaji.
To
Wani anshi kuɗi kamar shi. Ba wanda ya anshi giji kamate. Ai shi ma ya sani ba ya taɓa ciyaman na ƙaramar hukuma ba, Alhaji. Kai dai Allah ya ba mu sa'a kawai.
To amin. To akwai daga wajen ƙarshe ƙarshe, Allah bai, akwai maganganun da suke ta yawo a musamman bakunan waɗanda suke aiki, musamman waɗanda suka fara aiki tun daga zamanin Malam Umaru Musa Yar'adua, shi ma da har zuwa gwamna Masari da kuma yanzu na mai ci Malam Dikko Umar Radda. Na ganin cewa an fito da wani sabon tsari da ita wannan gwamnati ke na screening, wanda wasu ke zargin cewa masu yin screening ɗin suna yin abun ne kamar da ganda ko kuma suna yin abun kamar da wata manufa tasu, wanda kuma hakan ake ganin kamar zai shafa ma ita wannan jam'iyyar ta APC baƙin jini, wanda kusan yanzu haka ana magana akwai ma'aikata kusan 3,000 da suka rasa albashinsu tun daga cikin azumi har zuwa yanzu. Me za ka ce game da wannan?
To wannan ba daidai ba ne ba.
Yauwa. Shi bincike ma a addini ma ba a san shi, Alhaji. Wala tajassasu aka ce, kada ku bincika. Sannan shi shugabanci ba hauhauka ba ne ba. In an baka shi, ca ake ka ja layi. Amma an zo ana ta wulaƙanta mutane, ana zaluntar su, Alhaji. Mutum yana mataki na 16, a yi mai 'yar shara a maido shi mataki na 12. Na ji har da masu ɓingirewa suna faɗuwa suna mutuwa, Alhaji. Su kuma from that part sun koma ma suna tsafi. Wallahi tallahi wanda ke binciken dan uban shi, ni na taɓa ganin shi saman dutse. Ya je wurin boka wallahi Alhaji, da gajeren wando. Yauwa. Kuma ya isa ya kai ƙara kotu ko kuma ya zo ya ɗau Ƙur'ani ya rantsuwa ya ce ni ban gan shi ba. Shi wanda ke chairman ɗin ma binciken banza, Alhaji. Gaskiya gare su. Ga nan su hau wannan mota a hau. Da nan yake zuwa ya yi tsugunne wurin mu Alhaji, yana neman ma abin da za a ba shi ma ya je ya ci. Kawai a je a ɗauko mutane waɗanda ba su san ma aiki ba, ba su san darajar kansu ba. Ƙato da gora Alhaji, mutum ya yame yame ɗan advanced diploma da wata wani labarin HND ba master degree kai ba. An gama permanent secretary a banza a wofi kawai, ba on merit ba a je a ɗauko mutum. Ka san fa su shugabanni sai wanda Allah ya taimaka. Yauwa. Amma majority ɗinsu fa in suka kama mulkin, imaninsu suna nema ne. Amma in suka same shi, majority ɗinsu wallahi cire kansa ake yi a sa masa na jakkai. Yauwa. Shine gaskiyar magana Alhaji. Wasu ba su bin sawu, wasu suna bi. Ai in almundahana ce ake tunani, wannan daban. Amma wannan bincike screening Alhaji, so nawa ana yin shi? An yi, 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 an yi. Kuma miye ribar ka kana musulmi ka zo ka jefa mutum cikin masifa da uƙuba da bala'i Alhaji? Ko wannan rashin tsaron da ake fama da shi, tadda talauci. Saboda ai gwamnatocin baya sun maida ƙananan hukumomi yadda ka san maƙabartu ƙangarangan, babu kowa Alhaji. Ba ƙauye ina ya san wani binni ko ina ya san ma ya wani ji daɗi ko wani abu. Shi ne iyakar shi nan. In ya samu ƴar 200 ko 300 ta da ta ishe shi ya hidima shi. Amma mutanen nan sun zo kun kawo inflation Alhaji. Kun zo kun janye tallafin mai. Sannan shi fetur da kake gani da shi da su diesel ɗin nan, kana taɓa shi to ka taɓa rayuwa ta kowa. Domin ka Najeriya dai ƙasa ce ta ragaye, ba a iya tashi a nema. Because wallahi wallahi jihar Katsina kaɗai akwai ƙasashe waɗanda ba su kai ta arziki ba. Jihar Katsina kaɗai. Ka ko ga mu nan ba ma fetur ke gare mu, duk da an ce an gano shi Alhaji. Amma wai wasu ko sun hana a tono shi. Akwai su zinari, akwai farar ƙasa, akwai yashi wanda ake yin gilashi da shi, akwai tagulla, akwai azurfa, akwai su silba yauwa. Amma duk ƙarya ake yi, waɗanda ya kamata a tallafa mawa su yi abun daban, waɗanda ake sakan ma harkar daban Alhaji. Dama waɗannan 'yan China tun lokacin da MTN ta shigo, ni na fara sanya mast a matsayina na injiniya ta farko a garin Katsina wurin gidan marigayi Koguna a nan Rahin Daɗi. Don haka Chinese company ne su suka ba kwangilai, shi kuma ya yi subcontracting ta kamfanina. Ba ni mantawa wallahi Alhaji. Can irin early 2000 ɗin nan, late 90s I mean. Ka gane? Muka bi ta Batsari ta kan wani gari kan Dawa, nan za ka ga duwatsu. Muka je muka sanya ta Jibiya da ta Ɗaɗɗara da kuma ta nan a Batsarin. Wallahi Alhaji, waɗannan 'yan China sai dai ka ji su kawai sun yi ajiyar zuciya sun kalli dutse. Tun a lokacin nake cewa ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah shi kyauta ranar da waɗannan mutanen za su zo su dabaibaye gari. Suna nan Alhaji. Mu da muke tafiye-tafiye Garuruwa ko jihohi cikin dare za ka gansu da sabbin tifofi. Wallahi daga nan garin wasu za ka ga tifa sabuwa fil, wata wani yashi ne, ina ga irin wanda kamar irin na precious stone ne, ka gane? Wasu kuma ina ga zinarin ne suke teta da shi cikin dare. Wallahi wallahi Alhaji, duk in aka yi patrol za a gane. To, ka san ita Katsina dama ba ta son gwani sai dole Alhaji. Yauwa, ba su son gaskiya, sun raina mutane. Daɗin abun dai akwai mutuwa, kuma ko miye farko yana da ƙarshe. Yauwa, don haka man dalla alal khairi ka fa'ili wa man dalla alal sharri ka fa'ili. Duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Kuma akwai al-yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillahi. Tana nan. Allah kuma ya ce inna rabbika labil mursad, yana nan dakata yana jiran ka. Sane ne kawai ka ga ma sun koma kaman yau ai gara Kiristoci ma wani lokaci da irin waɗannan ma shugabannin Alhaji. Wallahi Allah, ba tausayi, ba lissahi, ba respect, ba komi. Kowa su ne mai kallon sakare. Bacin su su ne sakarkarin Alhaji. Ai ba sakare irin wanda Allah ya halicce ka ya ce wa man halakta jinni wal insi, ban halicci mutum da aljan ba illa liya'budu, sai su bauta mani. Alhaji, kai ka ɗauka wani ɗauke ɗauken banza da wahi, ka tara dukiyar banza da wahi Alhaji, wadda za ka batta a nan ɗayanka su ta shagali da ita. In ma mata ce mara tsoron Allah ka mutu ko mata ka bari su je su ta bura ubobi ma da su Alhaji. Miye ne za ka yi da ita? Dukiyar banza Alhaji. Kuma ta ɓangaren mutane su ke suka hi kowa laihi. Ba su da aiki sai shegen kwaɗayi Alhaji. Ba ku duba cancantar mutum ko wani abu ma ku zaɓe shi Alhaji. Sai dai a zo a ɗauki abun duniya kayan banza a baka.
To, yallaɓai, daga ƙarshe da lokaci ya ɗan taho mana ta ɗaga mana hannu, a wani kira ko kuma jan hankali za ka ga ita gwamnati da kuma mutane musamman da suka fito daga yankin ka na Daura Zone?
To, gwamnati dai iko ne na Allah, ba ta mutum ɗaya ba ce ba. Waɗanda suke su ji tsoron Allah. Yanzu akwai wani abu wanda na sha faɗi a kafafen yaɗa labarai. Shi wannan gwamnan ba yana cewa ba shi yaron Umaru Musa ba ne? Ai ni na ce ba cewa shi yaron Umaru Musa ne, shi jininsu ɗaya tun da ya hebo ya shi, kuma akwai su Ibrahim suna nan, kuma hannan gidan suna zuwa. Ko ba haka ba? Kaga sun haɗa jini da shi kenan. To, lokacin Malam Umaru kowa ya sani cewa masu jajjayen kunnuwa in an ɗau kwalta an ba su drainage da kwalbatoci, ita kuma 'yan asalin jiha ake yanka mawa mita mita Alhaji. Yauwa. Wannan kiran da nake mashi kenan. Za a rage raɗaɗi, za a rage talauci. Ko ba haka ba? Sannan Inyamurai da Yarbawa da baƙin haure waɗanda ake kawowa suna yin kwangiloli a jihar Katsina, ya kamata ya daina ba su, ya riƙa ba 'yan Katsina, tunda ai akwai masu duk aikin da ake. Ko kwanan nan akwai mai kamfanin buhunna, wani yayana nan na iske shi kamar in fashe mai da kuka. Yana cewa an ɗauko wani ƙaramin yaro ya wulaƙanta shi Alhaji. Kuma last year 'yan Ministry of Agric ɗin su suka riƙa complain suna cewa buhunnan ma da aka zuba takin ba masu inganci ba ne, ba masu kyau ba ne ba Alhaji. Amma dattijo Alhaji wanda Umaru Musa shi ya ba shi wurin inda ake yin buhunna, ga ya can hanyar Foli, Ahmed. A'a. Ahmed Abdulmumuni ɗan gidan Galadima Mummuni.
To, ranka daɗe, mun gode ƙwarai.
To, masha Allahu, bisalam.
Rigar 'yanci.